Babu shi. Tun daga halittan babanmu Adam har a naɗa duniya, babu bala'i da jarrabawa da ya kan zuwan Dujjal. Kuma hatsarin shine, in fa ya zo, wanda ke kabari, in dai ba yana kwance da imani bane, bai kubuta ba. Duniya ba ta kubutar da mutum daga Dujal. Idan ya zo shi, kwana 40 kadai zai, kamar yadda hadithi ya zo a Muslim na 5233. Annabi ya ce a kwana 40, kwanansa na farko kaman shekara, kwana na biyu kaman wata, kwana na uku kaman sati, sauran kwanaki 37 kaman sauran kwanakinmu na duniya ne. Amma idan ya zo, sai ya shiga ko'ina a duniya banda garin Makka da Madina. Kuma a lokacin da zai zo, Madina na da ƙofofi, ko kuma in ce hanyoyi guda bakwai. Idan Madina da hanya bakwai, to shi yake bayyana zai zo. Masana garin Madina, daga cikinsu akwai malamin da ke Madina, ko a Zulhijja na yi magana da shi, ya ce to a yanzu Madina hanyoyin nata guda bakwai ne, kuma shi ne lokacin zai zo shi. Idan ya zo, Allah Ta'ala zai jarrabe mu iyakar jarrabawa da Dujal, to the extent that zai rika yin wasu al'amura da mai raunin imani sai ɗauka shi ma Allah ne. Kamar yadda hadisi yake Muslim, hadisi na 5223, Manzon Allah tsira da aminci sabata ke cewa zai zo da kogi guda biyu, kogi ɗaya kaman aljanna ne, ɗaya kaman wuta. In ka shiga mai kaman aljanna, to shine wutar Dujal. In kuma dan ka tsira sai ka bi ta wutar nasa, to shine ka tsira daga wurin fitinar tasa. Zai zo kuma iya da ido guda ɗaya ne. Zai shiga kowane gari, zai shiga kowace ƙasa, kuma duk mutumin da bai da imani, in Dujal zo, zai bi shi. Wu haka za a yi ta binsa. Kuma mafiya yawan masu binsa su ne yara da mata, saboda sun fi kowa yawan gane-gane. Duk abu na yau fa, yara ƙanana, in wani tsuguna yana ba haya, za su taru suna kallon ba haya. Me haɗa ka da kallon mai ba haya maimakon ka gudu? Amma yaro in ya gani, zai tsaye da kallo. Idan ya zo, zai yi barna. Manzo Allah ya ce wa sahabbai, "Fasbutu." Duk wanda ya rike shi da Allah ya tabbata, ya rike gaskiya, ya rike addini. Ka rike addinin ka riko hannu biyu. Fasbutu, ku tabbata akan gaskiya, ku yi riko da addini, kar kawar duniya ta ɗauke hankalinku. Manzo Allah ya ce ku yi riko da shi. Idan ya zo a wannan lokacin, Allah Ta'ala zai jarrabe mu masu imani to the extent that Dajjal zai ga mutum ya mutu, an zo za a yi janaza, sai ya ce tashi, sai ya tashi da ransa kawai. Kuma Allah ya bashi ne don ya jarrabi imaninmu, ya ga shin za mu amince shi Allah ne, ko kuma mun zauna a jahilci har mun manta da yana zuwa din. Waɗanda suka bi shi za su zama masu kuɗi, waɗanda suka juya mar baya za su zama talakawa, za su yi ta struggling a rayuwa. Amma wanda ya bi shi kenan ya huta. Sai a ba mutum kogin zinare, a ba shi zinare da ya kai kilogram 10,000, a ce gashi, ɗauki ka je ka abunka. Daga nan shi kenan ya arziki. Amma in ka bi Allah kuma, sai Allah zai iya jarrabanka da talauci. Ba kuma yana bayyana cewa duk wanda ya bi Allah zai talauce ne a lokacin ba, sai dai da yawa za su shiga talauci, da yawa cikin masu bin Allah. Idan ya